Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yau muna tare da Dr. Abdulsamad domin amsa wata tambaya da wata baiwar Allah ta yi, ta rubuta mana a wannan channel namu mai albarka. Wai tambayar shine, shin namiji idan yana yawaita jima'i, ya yi jima'i da yawa sosai, to yawaita jima'i ga namiji yana sa nan gaba ya dawo ya mutu kenan, baya sha'awar 'ya mace, saboda a farko ya yawaita jima'i sosai? Wannan ita ce tambayar da aka yi. Malam ko dakta, da fatan za mu samu amsa wannan tambaya.
To alhamdulillah, a zahirin gaskiya akan iya samu, domin idan muka tsaya muka fahimci ita kanta saduwar ma mecece, lokacin kuma da ake yin ta akwai gaɓoɓi wanda suke amsawa a cikin jikin mutum. A lokacin da aka ce mutum yana yin saduwa, jijiyoyin jikinsa da kuma ƙofofin gashin jikinsa suna buɗewa gabaki ɗaya. Sannan kuma a ɗakin da muke kira na hypothalamus, wato al-mihad, wanda shi riƙe da wannan sha'awa, shi ma yana buɗewa gabaki ɗaya. To lokacin da kuma za ka ce mutum yana yawan yin saduwa, dole zai samu matsala na ɓangaren jijiyoyin gabansa. Domin menene? Ai ruwan maniyyi kullum ake samar da shi, sannan kuma yana zama ingantacce ne bayan kwana 3. To idan kuma ruwan maniyyin nan zai fita, dukkanin sassa na jikin mutum suna motsawa, kamar me? Kamar ɓargon jikin mutum da kuma jininsa gabaki ɗaya. To lokacin da aka ce mutum yana yawan yin wannan saduwar sosai da sosai ba tare da wani la'akari ba, to zai iya samun naƙasu a jikinsa na ɓangaren wannan saduwar ta fitar mai gabaki ɗaya ko kuma ya ragu. Sannan abu na biyu kuma, ana iya samun ƙarancin sinadarin zinc, wanda idan mutum ya kasance ya rasa wannan sinadari a cikin jikinsa, to a wannan ɓangaren ko ba wai saduwar ce ta haifar mai da wannan matsalar ba, a sinadarin zinc ɗin da ya rasa shi ya haifar masa da kwata-kwata ma zai kasance baya sha'awar mata, ko kuma ma ko da a ce ya ji ba zai iya yin wani abin kirki ba a wannan ɓangare na ɓangaren ƴa mace. To wannan dai shine taƙaitaccen bayanin da za mu iya yi, sai dai kuma akwai wata ƙarin tambaya to a iya.
Wato kenan jima'i ba a so a yawaita shi, ana so a yi shi saffa-saffa kenan.
To ai misali dama shi a tsarinsa ai kamar yadda Ubangiji ya faɗa, wa min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Shi ita saduwa ana yin ta ne don a gamsar da juna, shine abin da Ubangiji ya tsara. Sannan kuma a kankin a kanka ba a sa maka wata iyaka ba, ko Ubangiji bai sa maka iyaka ka, tunda shi ya ce nisa'ukum harsul lakum fa'atu harsakum anna shi'tum waqaddimu li anfusikum wattaqullaha wa'lamu annakum mulaquhu wa bashshiril mu'minin.